Please subscribe to Face TV Africa and turn the notification on. Face TV Africa, ẹ jọ̀ọ́, ẹ subscribe, subscribe ẹ hẹ́tẹ̀.
Face TV wòsùwòbí.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Your Eminence, I am here at the behest of President Bola Ahmed Tinubu to specially come to Sokoto and convey his Sallah greetings and best wishes to His Eminence, the Sultan of Sokoto, the leader of the Ummah in Nigeria, in this auspicious time of Eid al-Kabir Sallah Festival. Mun zo ne mun kawo gaisuwan ban girma da neman tabarraki a wajen mai martaba. Allah ya kara sarki lafiya da dogon kwana. Mun zo mu masu biyayya ne, Your Eminence, insha Allahu za mu ba duk sarakunanmu martaban da ya cancanta a basu. A Government House na yi ɗan takaitaccen bayani. Arewa muna cikin matsala, ga rashin zaman lafiya, ga talauci. Ya cancanta mu haɗa kai mu ga inda dare ya yi mana mu tsira. Shi ne na kira shi gwamna akan ko yaya zai yi, kar ya bari baraka ya shiga tsakaninsa da Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, kuma kar ya bari, ya girmama sarki, ya mutunta sarki, don Sultan of Sokoto is an institution not only in northern Nigeria, but in the West African sub-region, in the Muslim world. There can never be peace without development. There can never be development without peace. It's cheaper for him to maintain his relationship with Sarkin Yamma than to fight him. It's a force of nature. It's cheaper for him to maintain his relationship with the Sultanate. Mu haɗa kai. Abin da haɗin kai bai yi mana ba, rashin haɗin kai ba zai taɓa cin mana ba. Ina godiya ga His Eminence, ina godiya ga gwamnanmu, ina godiya ga shugabanmu. Shi shugaba ne ba a Sokoto ba, shi shugaba ne a Arewa, shi shugaba ne a Northwest. Muna girmama shi, muna martaba shi, shi dattijo ne. Allah ya ba kasa zaman lafiya, Allah ya kara sarki lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa
Rana ta yau, rana ta Juma'a, rana mai ɗimbin albarka a gare mu musulmi, amma wanda ba musulmi ba. Muna cike da farin ciki da ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo ɗan uwanmu, abokinmu, kuma shugabanmu a wannan ƙasa tamu Najeriya, mataimakin shugaban ƙasa, ya kawo shi gida domin wannan ziyara ta ƙarfafa zumunci da neman lada ta barka da sallah, sallar da muka yi 'yan kwanaki da suka wuce. Alhamdulillahi, muna cike da farin ciki. Irin wannan ziyara tana ƙara ƙarfafa mana gwiwa kuma ƙara taimaka mana mu ƙara ɗaure ɗamara wajen ayyukan ƙasarmu Najeriya da kuma ayyukan al'umma, musamman al'ummar musulmi. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo ku lafiya, kuma muna roƙonsa ya maida ku gida lafiya. Ba lokacin da maganganu ba ne ko dogayen jawabai ba, domin wannan zuwa gaisuwa ce ta barka da sallah, kuma nuna muhimmancin zumunci tsakaninmu.
Musamman ba ma ƙasar, ba daular Usmaniya ba da ƙasar Borno ba da daular Borno ba, duk wasan me tsakanin mu a tarihance. Mu muna da aminci mai ƙarfi wanda ba wanda ya raba mu. Muna cike da farin ciki ga cewa ga shi mataimakin shugaban ƙasa ya zama na farko da ya samu na matsayi daga wancan ɓangare. Mu nan mun yi shugabancin lokacin Shehu Shagari. To ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo wani, kuma ya kawo gwamna da kanshi, ya ce sai ya biyo gida ya rako shi domin shi ma ya samu cikakkiyar lada. Kuma bala da muke neman mu samu ita ce ma mu zauna mai juma'a tare, mai sallar juma'a tare, mu ƙara addu'o'i domin ƙasar mu samu ci gaba. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa, muna cike da godiya, muna baka tabbas da gwamnatin tarayya ba da cikakken haɗin kai wajen aikin da kuke yi, kuma cikakken goyon baya musamman na musulmi da kuma sauran sarakunan ƙasar nan wanda ke shugabanci. Insha Allahu za mu ba ku cikakken goyon baya don a samu ci gaba, a samu zaman lafiya. Like you said, no peace without development, no development without peace. We know that, and I think it's what we should continue telling each other. We need peace. And while we need peace, we have to also take active issues. Today, exactly a month since you are sworn in. Exactly a month since you are sworn in, and you have done a lot within a month. I think it's something that we need to acknowledge. Some issues are so bad to some people, but we must take decision. It's better take decision than not take any at all. And I think some decision taken will see the benefits later on. So we need to conform with the normal standard of reaching out to everybody. Communication is very important. We are here as your communicators. We discuss, we go and tell people what things are. Policies are important. Some stringent policies are important for us to move forward. But I believe we must always take people along so that everybody knows what we are doing, why we are doing it. And at the end of it, when things are better, people say, "Alhamdulillah, we suffered before, but now we are much better." We'll support you 100%, inshallah. We'll give you our words at any time. You reach out to us or you don't reach out to us. Inshallah, we'll support the government and we'll do whatever it takes to maintain peace and stability in our states, in our country, Nigeria. Idan ka zo lafiya, Allah Subhanahu wa ta'ala ya mai da ku lafiya. Muna cike da farin ciki, muna cike da farin ciki da godiya da wannan ziyara ta ƙarfafa zumunci tsakaninmu. Mu alhamdulillahi, wannan ba ƙaramin abun nan ba, abun da aka biya mutum ba da addu'a ba. Muna ƙara maka addu'a, Allah sa a sauke wannan nauyi kuma cikin nasara. Allah ba mu lafiya a ƙasar mu Najeriya, ba mu zaman lafiya, ba mu ci gaba.
Please subscribe to Face TV Africa and turn the notification on. Face TV Africa, ẹ jọ̀ọ́ ẹ subscribe, subscribe ẹ hẹ́tẹ̀.
Face TV wòsùwòbí.